Bismillahirrahmanirrahim. Baki Biyu, babi na 10. Cike da mamaki ya ce, "Za ki rantse min?" "I ƙwarai zan rantse maka don wallahi ban taɓa kwana da ɗa namiji ba a rayuwata." Ta shigo sosai cikin jikinsa. Abin da ta faɗa shi ya sa jikinsa ya yi sanyi har ya biye mata. A nan falon ya murje ta ta murje shi son kasancewa cikin jin daɗi sai da suka natsu sannan ya dube ta ya ce, "Shekarunki nawa?" Ta amsa cike da jin daɗinta ta ce, 29. Ya tsira mata ido. Tabbas gaskiya ta faɗa. A ransa ya ce, to ko shi ya sa bai same ta cikakkiyar mace ba. Bai sani ba ta tallaɓo haɓarsa ta ce, "Dolly, kai fa shekarunka nawa?" Ya ɗan murmushi ya ce, 33. "Don't tell me shekaru 4 kawai ka bani." "Yes, shekaruna kenan." Tun daga ranar suka samu junansu. Shi dai yana biye mata ne ba don komai ba sai don ta yi masa rantsuwa, sannan shekarunta sun yi nisa. Kwanciyar hankali sun samu, don a kullum suna tare a kicin suna girki, har ta soma iyawa kuwa. Soyayya sosai suke yi, a kullum kuma suna tare. Ita ta san Tahir namiji ne, dole ne kowacce mace ta so shi, don yana da komai da mace ke buƙatar namiji ya samu, ga shi kyakkyawa, ga halitta, sannan ga shi gentleman, babu ruwan shi da matar da ba tashi ba. Ita ta san ta yi dacen miji. Wani gefe na zuciyarta kuma sai ta tuna da Jessica ƙawarta, kuma aminiyarta. Da sauri takan kau da tunanin Jessica. Ko da yaushe tana cikin koyon girki sai dai shi ya rasa dalilinta na rashin iyawa. A haka dai yakan daure ya ci ko ya ɗan yi kwaskwarima sannan ya ci. Sun samu kamar shekaru 3 suna soyayyarsu, a cikin shekarun ne suka haifi Nana Asma'u. A haka dai suke yi. Sai dai ita a wannan lokacin ta daina girki, don ko ta girka ba ya ci. To meye amfanin girka masa? Sannan ba ta son gwaggonsa, shi ya sa suke samun matsala. Ita kuma a ganinta tun da ta samu Asma'u meye ruwanta, dama ta riga da ta sa wa ranta ɗa ko ɗiya ɗaya tal za ta haifa, ta ba ta tarbiyya da ilimin da zai amfani yaron. Tun da ta haife ta take allurar fulanin, sam ba ta wasa, duk bayan wata 3 tana zuwa ta yi, sai dai ba ta faɗa mishi ba, kai kowa ma ba ta faɗa mishi ba. Suna da shekaru 5 da aure Jessica Jojo, wato abokiyarta ta Amerika wacce aka fi sani da Jiji, ta dawo cikin rayuwarta. Suna ganin juna suka rungume junansu, suna shafar junansu, sai ka ce tare da namiji suke. Ai ba su tsaya ko'ina ba sai bedroom ɗin Suwaiba, sa'arsu ɗaya ba kowa a gidan, mai gidan ya yi tafiya. Asma'u kuwa tana makaranta. A nan suka murje junansu ka ce miji da mata. Ashe dama Suwaiba lesbian ce? Hmm, ikon Allah, dole ne ta rasa virginity ɗinta, ko ba da ɗa namiji ba. Kai wannan rayuwar ta yanzu sai a hankali. Ko me suke sha'awa da junansu oho, tana mace kina mace. Ubangiji Allah ya yi mana sassauci. Sai da suka natsu sai kuma Jessica ta janye jikinta tana shan taba. Tsaf Suwaiba ta gano laifinta. Ta matso sosai cikin jikinta ta ce, "Haba sweetie, I'm sorry. Ban san yadda ni ma na yi saurin canzawa ba, kawai abin is a dream. Domin ke kin san ina so." Harara Jessica ta wurga mata ta ce, "Dalla can bayan tun a Amerika da kika haɗu da ɗan iskan mutumin nan kika share ni, ni na gani a idonki a tun lokacin kika daina sona, ni ce kaɗai nake hauka a kanki, ga shi yanzu ma ai ni na biyo ki. Haba sweetie, ki yi haƙuri, har yanzu ina son ki, a kullum ina tunanin ki, sai dai na san ba zan samu halin komawa Amerika ba, ina dawowa iyayena suka matsa min in yi aure, to ba a can mun shirya yin aure ba ko kin manta?" Sai a lokacin ta tuna fa, lallai sun shirya yin aure. To ya za ta yi tunda namiji ya shigo rayuwarta? Ita daɗi ma ta ji da Jessica ta zo, don yanzu za ta samu wacce za ta ɗebe mata kewar namiji, don dama ita ba gwanar bin maza ba ce. "Jiji, ki yi haƙuri tunda yanzu kin zo." Jessica tana bala'in son Suwaiba, ya za ta yi dole ta haƙura ta rungume ta suka ci gaba da shashancinsu. Tun daga lokacin Suwaiba babu ruwanta da harkar Tahir, don boys quarters ta sa aka gyara wa Jessica, a can suke haɗuwa su sha daɗinsu. Shi dama mai gidan tun da ya ga Jessica ya san ba ƙarama ba ce, dole ya sa ya bar ta gidan don kada shi bai da kirki sai dai ko in kallon da Suwaiba ke yi masa ya soma damunsa, dole ne ya shiga damuwa, tunda shi mai buƙata ne, sannan shi ba mai neman matan banza ba ne. Tun tana wulaƙanta shi har ya haƙura ya daina biye mata, tunda dama 'yar baturiyarsa shi ma tana garin, don haka kowa ma ya ci tsinkensa babu babbaka.
Da abin ya yi yawa sai ya kori abokiyar tata daga gidan, a kan dole ta bar gidan. Ba ƙaramin tashin hankali aka yi ba, don nacin Jessica ta ce ba inda za ta, sai da ta kama mata gida nan kusa da su, cike da sa'a kuwa suka samu, don haka a kodayaushe suna tare. Asma'u tana da shekaru 7 a duniya ta ce ga garinku nan. Ba wani ciwo ta yi mai jinkiri ba, sai dai duk taimakon da likitoci suka yi ba su iya ceto rayuwarta ba. A lokacin ne Kiristina budurwar Tahir da Jessica suka haɗu, ashe 'yan uwa ne, kuma dukkaninsu abu ɗaya suke so, wato ita Jiji tana tare da Suwai, ita kuma Kiristina tana tare da Tahir. Abin ya ba su al'ajabi, dama ita Kiristina a London take, da yake iyayenta a nan suke, amma abin mamaki ba wanda ya faɗa wa 'yar uwarta sirrinta, kan nan su kansu ba su yarda da junansu ba, don dama kowa ya san matsayin kowa. Suwaiba ta shiga damuwa sosai a wannan lokacin, ɗiyarta ɗaya tal tilo da take ji da ita, ita kaɗai ce ƙwanta a wannan lokacin. Shi ma Tahir abin ya dame shi, amma da yake shi namiji ne dole ya fi ta dauriya. Sun je asibiti har kala huɗu amma babu bayani, duk da ita kaɗai take zuwa aka ce mata lafiya lau take. Shi kanshi Tahir abin na ba shi mamaki, yacce za a yi a ce 'ya ɗaya da ya haifa a rayuwarsa bai san matarsa ce ba ta so ba. Ana cikin haka zaman dai babu daɗi a tsakaninsu, a koyaushe ya je da maganar gun Gwaggo shi take ba laifin, ta kuma ba shi haƙuri. Shi ne fa ana cikin haka ran nan ya dawo gida ya iske gidan a kulle, da ya tambayi mai gadin gidan shi ma ya ce bai ma san fitarsu ba, shi dai ya san a kullum suna fita ita da wannan ƙawar tata, Jeje kenan yake nufi. Darshan ya zauna kan bencin Baba Maigadi, tuni zuciyarsa ta riƙa harbawa don tsabar baƙin ciki, idanuwansa suka juye zuwa ja. Ya yi ƙoƙarin danne damuwarsa amma ina. Ya ce, "Baba, dama haka take fita?" Baba ya ɗan yi shiru, "Ka faɗa min Baba, ka sani fa amanar gidan nan na ba ka, idan ba ka faɗa min ba wa zai gaya min? In ɗan san da fitar ta ko abin da take yi da ban tambaye ka ba, dama aikinka ka kula min da amanar dukiyata da iyalina, ko ba haka ba?" Ajiyar zuciya Baba Maigadi ya yi, bai taɓa son ya haɗa Alhajin da iyalinsa ba amma shi kanshi ya san tun ran gini tun ran zane, tunda tun aurensu ma matar ba ta da natsuwa, to ya isa ya faɗa ya ɓata aure? Tahir ya san abin da Suwaiba ke yi ya yi nisa, tunda har Baba Maigadi ba ya son ya faɗi laifinta. Inda ita matar ƙwarai ce da tuni ya soma bayani. Ya karanci Baba, tsoro yake ji ya faɗa masifa ta tashi a gidan. Ya sassauta muryarsa ya ce, "Baba, don Allah ka faɗa mini tsakaninka da Allah me Suwaiba take ciki. Ba wai ka haɗa ni da ita ba ne. Gyara nake son yi, don haka nake son jin abin da ke faruwa." "Eh to, a gaskiya iyalanka ba wai ba su da kirki ba ne, sai dai matsalarsu ɗaya ce, irin kwashe-kwashen abokai da suke yi. To irin abokan ne ke juyarwa da iyalan naka hankali." "Baba, ka yi min bayani da kyau, ban gane ba." Hon suka ji an yo, kuma an sa sauti sosai a motar, sai ka ce irin gayun nan 'yan shekaru 15 da suka fara balaga. Baba ya miƙe zai buɗe ƙofar gate, Tahir ya dakatar da shi. Shi ya fita ta ƙaramar ƙofa, ya jiyo muryar Suwaiba tana cewa, "Kai ɗan tsoho, ka buɗe min gate mana, me kake nufi?" Da yake dare ya yi sosai, don ƙarfe 12 saura a wannan lokacin. Ta lura ba ya da niyyar buɗewa, don haka ta haska mata wutar mota full light kuwa. Ji ta yi kamar ta saki zawo, ba ta taɓa tsammanin Tahir ba ne. A take ta kashe wutar baki ɗaya ta ma rasa me za ta yi. Da saurinta ta kashe sautin da ke tashi, jikinta tuni ya fara rawa. Jessica ta ce, "Miye haka? Ya za ki kashe min waƙa?" Da jin yacce take magana a buge take. Shi bai iso gunsu ba, shi bai buɗe musu gate ɗin ba. To me yake nufi ne? Suwaiba ta faɗa a fili. Jeje ta ce, "Ke wai na lura tsoron ɗan iskan kike yi. Da ni ce ke da tuni na kashe shi na huta. Mutumin nan ya cika takura. Haka kawai zai riƙa maltreating ɗinki kamar 'yarsa. Shin ba ki san right ɗinki ba ne? Macen aure tana da 'yanci, ke ma ya kamata ki nuna masa matsayinki. It is your life ba nashi ba da zai riƙa juya ki kamar yacce ake soya ƙwai. Ko da yake na ga fa a Afirka mace ba ta da ikon kanta, sai abin da aka ce da ita, shi za ta yi." Sai a lokacin Suwaiba ta tuno fa da gaske ne abin da Jessica ke faɗi. Shin me ya sa mace ba ta da 'yanci a nan, sai abin da aka ƙayyade mata shi za ta yi? Ta tuna a can America abin da ta ga dama shi take yi, babu mai takura mata. Sau nawa ma suna haɗuwa da matan aure a kulob amma babu ruwan mazajensu. To don me ita za ta bayar da kanta, don kawai yana mijinta? Hmm, miji. Ta.
Ta sake faɗa tana ɓata fuskarta. Ai ina wurinta ne da shi da babu duk ɗaya, don ba ya ba ta haƙƙinta a matsayinsa na mijin aurenta. Tahir ya katse mata tunani da ta ga ya koma cikin gidan ya kuma rufe ƙaramar ƙofar. A tunaninta ya haƙura, sai kuma suka ji shiru. Sun samu tsawon minti 15 suna hon amma ya yi banza da su. Su koma inda suka fito, ya faɗa a zuciyarsa, ya san matakin da zai ɗauka, zai yi maganin wannan masifar. Dama abin da ya so ya kauce wa kansa kenan tun lokacin da Mama ta ce ya auri Suwaiba. Na ɗaya ba ya son ta, na biyu ba ta da tarbiyya, na uku ba ta da addini. Tun da suka yi aure bai taɓa ganin ta yi sallah ba. Sau da yawa yakan yi mata dabara su yi sallah tare, ran da bai ce su yi tare ba to fa shi kenan ranar ba za ta yi sallar ba. Daga ƙarshe kulle gate ɗin ya yi da kwaɗo ya shige gida abinsa. Sun kai minti 30 a gun suna buga ƙofar gidan, kafin dai daga ƙarshe suka haƙura suka tafi. Washegari da safe ma Suwaiba ta zo gidan a kulle, ta kasa ƙarasawa ma cikin gidan. Ana cikin haka sai ta wuce gidansu, tana kukan munafurci. Kai mace-mace sai Allah. Ƙarya da gaskiya ta shirya ta faɗa. Shi mahaifin nata har ya soma gajiya da matsalar aurensu, ya dai saurara amma bai ce komai ba. Daga ƙarshe dai ta matsa wa mahaifiyarta ta buga mashi waya ya zo a ji dalilinsa na kulle gida ya bar ta. Haka kuwa aka yi, da ta nemi wayar a kashe take, duka wayoyinsu a kashe. Ta rasa inda za ta sa kanta don ta shiga uku idan iyayenta suka gano matsalar da ake ciki, ga shi ita dai zuciyarta ba ta sha'awar rabuwa da shi, don a gaskiya duk macen da ta samu miji irin Tahir ta gama jin daɗi, duk da ba kyautata mishi ta san tana yi ba, haƙuri yake yi da ita. Abin da ya fi ba ta haushi shi ne, yacce yake nuna mata rashin so ƙiri-ƙiri, shi sam ba ta gabansa, ko suna tare sai dole yake zama ba don yana ra'ayi ba. To amma duk da haka ba ta taɓa kawo tunanin rabuwa da shi ba, don ta san mutuncinta a idon iyayenta shi ne zama da miji, don haka Jessica ma kauda mata sha'awa, amma ko kusa ba ta kai matsayin Tahir a gunta ba. Shi ya sa ba yadda Jessica ba ta yi su gudu wata ƙasa ba da ba za a taɓa zaton za ta ba ta ƙi. Ta samu kusan kwana 4 a gida amma babu labarin Tahir, hatta Mama nemansa suke yi ruwa a jallo, amma ba su samu ganinsa ba. Abin mamaki ashe Tahir na Kaduna gun Gwaggo, yana yi mata rigima a kan zai yi aure, kuma ita yake son ta sama masa mata. Wani tunani ne ya faɗo wa Suwaiba, a kan bari ta je Kaduna ta gani ko yana nan a can. Ƙarya ta yi wa mahaifinta a kan Gusau za ta je, Mama ta ce ta je can, dama shi ido ya sa mata, don ya gaji da shari'ar. Ba Gusau ta je ba Kaduna ta wuce, cike da sa'a kuwa ta samu Gwaggon gida. Kuka ta fashe mata da shi ta riƙa ba Gwaggo labarin gaskiya da ƙarya. Ana cikin haka ne Tahir shi ma ya shigo har ya juya zai fita Gwaggo ta ba shi umarnin shi ma ya samu wuri ya zauna a yi ta ta ƙare. Duk da abin ya ɗaga wa Suwaiba hankali sai ta dake ta ƙara maimaita abin da ta faɗa wa Gwaggo. Shi kam Tahir kansa ya sa a ƙasa yana sauraron wannan shiri na Suwaiba. Sai bayan ta gama Gwaggo ta dubi Tahir ta ce, "Tsakaninka da Allah haka labarin nan yake?" Sai da ya dubi ƙwayar idon Suwaiba ya ce, "Gwaggo a ɗauko Alƙur'ani mai girma kowa ya yi rantsuwa." Gwaggo ta yi ajiyar zuciya tana yi musu magana a hankali. Ita ma kanta abin ya ishe ta. Daga ƙarshe dai ta ce tana son ta ji matakin da Tahir ya yanke, don ba ta son su tafi su ƙara dawowa, don haka don Allah su yi haƙuri da junansu. A lokacin Tahir ya ce, "Gwaggo ni aure zan yi." Buzus Suwaiba ta miƙe kamar kazar da ta taka wuta, tana wani gintse fuska tare da girgiza kanta cike da mamakin furucinsa. "Mene ka ce?" ta faɗa a ƙasaitance. "Aure, ana shirin yin abin tashin hankali kuwa. Ƙara maimaita kalmar ka in ji." Bai tanka mata ba. "To ka kiyaye ni, kana ji na ka kiyaye ni. Don ni fa da kake gani ba kanwar lasa ba ce, ina fata da wasa kake yi." Gwaggo sake baki ta yi tana kallon ta, a ranta kuwa mamaki ne mene ne oho ma, ta rasa me take ciki. Suwaiba ta tsinka mata tunani da ta ci gaba da cewa, "Wallahi ba zan yadda ka yi aure ba, don ni ba na iya sharing ɗin namiji da wata, don da za a halicce ni ma ni kaɗai aka halitta ka sani," ta nuna kanta, "to a gun iyayena ba na da 'yar uwa ni kaɗai ce mace." Tahir ya katse ta, "A'a, ina ce ke kaɗai aka haifa ashe ba ke kaɗai ba, ke bari in faɗa miki ba ki isa ba, kin yi kaɗan ke na ma sake ki saki ɗaya, ki je in kin samu miji ma ki yi aure, ba zan zauna da ke ba." "Haba Tahir," Gwaggo ta miƙe tana salati, ranta ya ɓaci sosai, "a gabana a gaskiya ban ji daɗin abin da ka yi ba.
Ke ke ke, Suwaiba ta katse ta. Munafuka, ai ke ce sanadin komai. Maganar da bata ƙarasa ba kenan ta ji ajiyar mari a fuskarta. Tas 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 kake ji. Sai da ta faɗi ƙasa. Zai ƙara dukanta Gwaggo ta tare shi. To shi ne fa ta bar wurin a guje ta banko ƙofar falon ta fice daga gidan. Gwaggo faɗa sosai ta yi ma Tahir, sam ba ta saurari abin da yake so ta fahimta ba. Sai bayan sati ɗaya da ya yi tafiya ya dawo ne Gwaggo ta saurare shi, da yake ta sauko. Gwaggo, ya kamata ki ba ni dama in faɗi abin da yake damuna. At least na yi haƙuri na kusan shekaru 9, amma ban samu nasara ba. Don Allah Gwaggo ki tausaya min ki taimake ni in samu farin cikin da nake nema. Ni ma fa mutum ne, ina da feelings. Ajiyar zuciya Gwaggo ta yi, tun da yake magana ji take kamar ta zubar masa da hawaye, don sosai ya ba ta tausayi. Tabbas yana buƙatar canji, ko zai samu sassauci. Daga lokacin da suka rabu har ya yi rama sosai, don haka ta saki fuskarta da fara'a ta ce, "Haba ɗana, sai ka ce ba namiji ba? To shi kenan na ji, ka je ka yi auren, Allah ya sanya alkhairi." Bai san lokacin da ya dawo kusa da ita ba, farin ciki kuwa tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Haƙiƙa kana neman sauƙi Tahir, amma ina so ka maida Suwaiba ɗakinta kafin ka yi aure. Zan maida ta Gwaggo. Na gode da haɗin kan da kika ba ni. Na gode. Amma fa ke za ki zaɓa min matar. A yi haka kuwa ɗan nan? Eh mana Gwaggo, kin san zaɓin Mama ce Suwaiba, yanzu kuma zaɓinki nake so. To shi kenan ɗan albarka, zan nema maka, da sharaɗin. In har na nemo ta babu fashi da ita ɗin za a yi. Babu fashi Gwaggo, ko yaya take na amince. To shi kenan, ka ba ni lokaci. A ranar ya buɗe ciki ya ci abinci sosai, tun da ya auri Suwaiba jin daɗinsa ya kau. To masu
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. A wannan karon ba magani na zo na tallata muku ba, na zo ne na muku albishir da cewa mun buɗe wani katafaren guri mai suna Mirabi Palace. Ina mata 'yan ƙwalisa, ina mata masu son gyara jikinsu ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku abubuwa iri daban-daban na gyaran jiki ciki da waje. Muna yin facial, muna gyaran jiki, gyaran amarya, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, har ma da 'yan matan su ma ba mu bar su ba. Muna yin kitso, lalle, salon, muna gyaran ƙafa, gyaran gashi, musamman gyaran amarya ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku mayuka da sabulai na gyaran fata iri daban-daban. Ina matan da suka shafa mai ya ɓata musu jiki ko ya feso musu da ƙuraje suke buƙatar gyara fatarsu. Muna da sabulai masu kyau waɗanda ba na bleaching ba, sai dai su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka fatarka. Muna da turaren wuta iri daban-daban, turaren ɗaki, turaren kabbasa, turaren wardrobe, turaren toilet, har ma da turarukan tsuguno iri daban-daban. Dukkan wani nau'in turarukan wuta muna da shi a Mirabi Palace masu daɗin ƙamshi da kuma kama jiki. Muna da turaren gashi da kuma turaren jiki. Ina matan da suke buƙatar mayukan gashi da suke gyara gashi da kuma ƙarawa gashi tsawo. Muna da mayukan gashi iri daban-daban wanda za su gyara muku gashinku. A Mirabi Palace ana kawo mana amare mu gyara su ko kuma mu je har gida mu gyara su ciki da waje domin mun tanadar muku injina na gyaran jiki iri daban-daban wanda suka yi daidai da zamani. Dukkan waɗannan nau'in gyaran jikin da muke yi a Mirabi Palace, muna yin home service, wato muna zuwa har gidajenku mu ƙayatar da ku, kama daga kan lalle, kitso, facial, gyaran amarya ciki da waje, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, kai har ma da 'yan matan ma su ma muna gyara su. A ɓangaren mu na Mirabi Herbs muna da maganin sanyi, maganin gyaran breast, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da kuma ƙiba. Muna da magunguna da sirrika iri daban-daban na gyaran aure wanda ba za su faɗu a nan ba. Mirabi Palace Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, hawa na farko, ofis mai namba 3. Idan kuma ba a garin Kano kuke ba, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin neman ƙarin bayani.
Hajiya Mera ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar.